Gaskiya TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television daga nan Accra, Ghana. Jama'a musulmai, fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bai ɓoye muku ba, malumma sun fahimtar da mu cewa a waye gari addu'a takobi ne na mumini. Babu shakka halin rayuwa kana bukatan addu'a, in ka kwan babu ma kana bukatan addu'a. Kan haka, kamar yadda muka saba yi da ku, za mu shiga zauren Allah, mu masu faɗi da ku masu hamsawa duka yana samun daidaita wajen Ubangiji. Ba mu san inda akwai bawan Allah ko bayan Allah ba. Kan haka mun zo gare ku, ku taya mu cewa amin don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, Allah kuma ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama futu gare su. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Haka muke fata masu lafiya cikinmu Allah ya kara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ya yi musu dalili na lafiya. Kasanmu Ghana muna zaman lafiya. Duk duniya inda ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. A waye gari cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki ɗaya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Dangi da akwai baraka tsakaninsu ko ma'aurata da akwai baraka tsakaninsu, Allah ya daidaita mana wannan lamari. A waye gari 'yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki da ilimi, takardar zama, Allah ka yi musu haka. Mu kuma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa ma sana'armu na albarka, Allah ka sa mu dace. A waye gari mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ka yi musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda kuma ke kan hanya madaidaiciya, Allah ka kare barinsu. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka yi musu dalilin gidajen kansu. Waɗanda kuma ke cikin na kansu, Allah ka yi musu kariya, ka kara musu albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da daukakkiya, mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'aninka mai girma. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad. Cuta na coronavirus da Allah ka jarabci duniya baki ɗaya da shi, ya Allah ka kawo mana saukin shi. Waɗanda suka kamu da shi, Allah ka kawo musu saukin shi. Waɗanda kuma ba mu samu kamuwa da shi ba, Allah ka yi muna nisa da shi. Allah mun roke ka. Musulmi ya waye gari ya tashi da rayuwa ya ce ya zan da rayuwa na, Allah kaka jarabce mu da haka. Daidai wannan lokaci, ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan alhairi Allah ka sa mu ga alhairi, dukkan shairi Allah ka raba mu da shi. Allah kai ne Allah, ba mu kadaita ka da kowa ba, Allah kai ne Allah. Mun shaida babu wani sarki shi kai Allah, mun shaida kuma Annabi Muhammad manzonka ne. Ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammad, dukkan abin da muka roki Allah ka karɓa mana. Wanda ma muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka tabbatar mana da alheri. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke, muna masu ce muku Allah ya saka muku da alheri da yake mun roki a gun Allah, Allah ya ji tausayin mu. Da yake yau kuma mun gayyato babban malamin mu kan shirin da muke yi kowane lokaci. Almuhimmi batu ne da yake ya shafi gado.
Kamar da maluma ke ce mana, wai kullu nafsi za'iqatul maut, kowa kuwa zai dandani mutuwa. Gabanin mu nuna muku malaminmu na yau, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo cikin gida za ku ga malam. Kan haka za mu je mu dawo.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Tare da ni yau na gayyato abin alfahari, malami wanda muke alfahari da shi, malami wanda yake kowane lokaci muka neme shi yana zuwa domin mu rayar da Musulunci, mu fahimtar da 'yan uwayenmu da suke kan bata. Shine dan uwan nan namu Sheikh Imam Abdulrazak Idris, limamin nan da bai boye muku ba, yake masallacin Pig Farm daga nan Accra, wani unguwa da ake ce mata Pig Farm, ita shine limaminsu. Kan haka ina yi mishi sallama ta Musulunci, ina mai cewa assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Haji.
To Imam, mun doko shirye-shirye almuhimmi tun daga gabanin mutuwa, wanda ake ce ma magagin mutuwa, har muka zo inda aka yi rasuwa, muka zo bayan rasuwa, makabarta, ire-ire abin da ke faruwa, inda ya kamata a yi gyara. Imam, wajibi ne yaba kyauta shine tukuici. Wancan mako na je Kumasi, precisely Ashanti Region. Na ga yadda ake ginin kabari a sa mutum ciki, in ya kwan babu, falillahi alhamdu, alhamdulillahi. Amma har wa yau yana bukatan tsari na inda mutane ya kamata su bi, da inda ya kamata kuma a yi biso, da yadda ya kamata a yi tsarin shi. Kowane makabarta a fadin Ghana yau yana bukatan tsari. To Allah ya sa mu yau.
Amin, amin.
Yau zance mu, Imam, zai kasance ne kan hakki da ke kan gado gabanin a yi rabon gado. Saboda haka yau zancen mu da za mu shigo da shi kenan. Muna cikin tafiya har inda za mu saya. Allah ya taimake mu.
Amin.
Kai ma Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Kan haka farkon tambaya kenan, Imam. Abin tambaya shine har wa yau, hakki da ke kan gado gabanin me a shigar da shi. Kan haka wai ga fili ga mai doki. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan mun gode ma Allah, muka yaba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da duka waɗanda ke kokari su bi diddigi na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi alkiyama. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Na farko muna gode wa Allah da kyautar da Allah ya mana na addinin Musulunci, ya kuma fahimtar da mu wani cikin addininsa, mu fahimtar da juna, mu fahimtar da bayin Allah. Muna roƙo Ubangijinmu Allah ya taimake mu, ya ba mu ji da riko. Game da hakki wanda ke kan abin da aka rasu aka bari, shine na farko, Musulunci ya yi ma komai tsari. Babu shakka shi wanda ya bar duniya yana haraka da mutane. Ubangijinmu Allah in ya sa arziki hannunsa, ranan da rai ya fita, arzikin ba nashi ba. Shi yasa ake yi mai kashedi, abin da zai yi cikin rayuwa, ya yi da arzikin shi, nashi ne. Amma ranan da rai ya fita, dukiyan sun ya zama na wa'insu, hukuncin da za su yi, ladan su ne su. To amma da yake shi mutum yana haraka da mutane, babu shakka akwai shiga da fita na lamarin dukiya da arziki tsakanin shi da mutane. Shi yasa Musulunci ya aje haqqul muta'alliqu bit tarika, abin da ya kamace a fidda cikin arzikin shi ko dukiyan da ya bar kamin a zo a yi batun gado. Ababai guda biyar ne, hakki guda biyar. Na farko, Mun zo mu duba ainihin tarika. Idan mutum ya bar duniya, Alhaji, so da yawa muna gani ko'ina in za a yi sallan mamaci, za a yi sallan mamaci, mutumin da ya bar duniya, imam ya sai me ke tambayan jama'a? Wanda duka ya san yana bin mamacin bashi, ko me shi ya bayyanar da kanshi a biya shi, saboda nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda. Ran mumini yana rataye da bashinsa, ko da dan aljanna ne, sai an biya sa'ili ne shiga gida aljannan shi. Shi yasa haka manzon Allah ke tambaya, haka malumma kuma ke tambaya har kiyama.
Sallallahu alaihi
In yana bin wani bashi, in wani na bin sa bashi, to wanga yana cikin hakkin arzikin kamin a raba. Domin ba mu yi bayani ba, zai yi wa magada suna ganin ga abin da an ka bari nasu ne su, a yi a ba su nasu arziki. A musulunci ya dibiya annu kai, sai an fidda wannan hakki. Sannan zai yi an bar arziki, Alhaji, zai yi an bar arziki kuwa, amma hakkokin da za mu yi magana kai sun cinye arzikin, to ba gado kuma.
Bashi da makamantansu.
Bashi da makamantansu da addini ya yi magana kai. Na farko, saboda lokaci, she mu duba abin da ake ce ma arrahan, hakku fi aini tarika, ainihin abin da aka bari. Kwatanci, uwanku mai ciniki ne, ko ubanku mai aiki da mutane ne, mana yana business, yana sadda sayarwa, kamar kwatanci yana sadda motoci. Ai ya bar duniya, motocin da ke wurin sayarwan ba duka ni nashi ba. Ya kamace a duba wani motoci ne ajiya, wani motoci ya hanshi ya aje, zai sayar ya biya ya fidda riba ya ba mai shi. Ya kamace a duba ainihin kuɗin da kanshi na nashi cikin lokacin sha fidda hakkin kuɗin da bai zama nashi cikin ba, shi a fidda wa'annan kudade a ba masu kuɗi. Wannan ba bashi ba ne.
An bincika kenan.
An bincika kenan.
Ko wani ma na bin shi bashi.
Ko na farko kenan, na farko kuɗin da kanshi da aka bari, an duba wani kuɗi ne ba nashi ba, wani ciki ne nashi. Dukiyan da ba nashi ba ne, sha fidda wannan dukiya. Babanku na da kasa, kaman kasa, yana da kasa kaman maybe plot kaman 10. Bincike ya nuna ainihin kasan babanku biyar ne. Biyarin na kuka gani nan, an ba shi ni ciniki. Ka gane? To lokacin ya kamace a fidda wannan biyar a ba mai shi, don ba ba shi ba. Shi yasa an fidda wannan hakkin da ke cikin dukiya da kansa, wannan lokaci an gama wuri. Na biyu, she mu zo mu duba na biyu shine shirye-shiryen mamacin da za a je a bisa. Yana cikin hakkin abin da ya bari. Alhaji, akwai takaici sau da mun ga da yawa mutum ya bar duniya ya bar arziki. Abin da ke likafanin shi, musulunci wai a fidda cikin dukiyar shi a mishi likafani. Gina rami da kuɗin biyan kuɗin biso, kamar yadda muka yi bayani, ko ina ne kuɗin biso kuma cikin dukiyar shi ya kamace a yi. A ta tabo da za a yanka a rufe mai cikin dukiyar shi, ambulance da za a kawo ya doki mamacin, duka shirye-shiryen da za a yi har a je a bisa mamacin cikin dukiyar shi ya kamace a yi mai, don ya bar arziki. Alhaji, muka gan so da yawa mutum zai rasu, ba wai ya rasa ba, yana da shi, sai kuka gan ana roka, ana bara batun likafani.
Inda akwai iko.
Inda akwai iko.
Inda ba a iko fa?
Har yanzu kamar topic da mu muke yi, magada wa'e suna barin duniya ba su da kobo, ba su da abin rabo, ba mu zancen su nan. A'a, ba mu zancen su. Ba su da, ya bar yara, ya bar uwa, ya bar uba, ya bar duniya, ba abin da za a raba, ba rabo. To wannan shi ba mu zance.
Ba wannan zance
A'a, mu muna zance mai shi ya bar duniya, dukiyan ya komo wurin magada, su gane kamar akwai abin da ya kamaci su yi cikin dukiyan nan, sannan su raba nasu.
Hakki.
Hakkin kenan. Yasa cikin hakkin shi ne a fidda cikin arzikin shi a yi mishi jana'iza da shi. Tun likafaninsa, ambulance, tabon da za a yanka, kuɗin makabira, duka cikin arzikin shi ya kamace a yi mai.
Amma malam, har wa yau, in diya ko dangi suka ce su sun ɗauki wannan nauyi wanda ba an roki ba ne?
Ba laifi.
Very good.
Ba laifi wannan. In dansa na nan ya yi sai ma ubansa komai. Amma hakki ne na arziki, in mai shi mutu ya bar abin da ya kamace a yi kenan. Sa'ilin nan kuma hakki wanda ya zama dole su magadan ba su da zaba. A mai da hankali cikin wanga bayani da muke yi, shine abin da ake kiran bashi.
Bashi na nan kashi biyu nan ga. Akwai hakkul adami, sannan akwai hakkin Lahi subhanahu wa ta'ala. Akwai hakkin mutane kan shi, shine basussuka da ke tsakanin shi da bayin Allah da suke haraka. Ya kamace a yi bincike, in an tabbatar akwai bashi, sai a biya wannan bashi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, kamar yadda kowane unguwa muke ganin malumma muna tambaya. Sa'ilin nan hakkin Allah ya kamace a biya. Wani mini hakkin Allah? Bi ma'ana hakkin Allah da ke kan mamaci kamar zakka. Mamaci kowane Ramadan yana fidda zakka cikin arzikin shi. Kun sani, yaran sun sani. Kowane Ramadan mai arzikin na fidda zakka. Ramadan ya shiga, she ciwo ya buga shi. Ya shiga da wannan ciwo har Ramadan ya sauka. Ko cikin Ramadanin Allah ya mishi rasuwa. Watan fidda zakkan shi kenan. To shi bai fidda wannan zakka ba ya cika. To lokacin zakkan ya kama shi yana da rai. Amma sauran ya bayar, she ciwo ya kaye shi bai ya bayar ba. To wannan hakkin Allah ne. Ya kamace a fidda wannan hakkin Allah na zakkan a bayar. Dole ne. Amma da shi mamacin nan lokacin cire zakkan shi bai kai ba, she mamacin ya bar duniya lokacin cire zakkan shi bai kai ba, wannan zakkan ya fadi, lokacin arzikin ya koma wurin magada. Shi yasa in dai ubanku bai ya fidda zakkan shi ba, lokacin shi ya riga ya wuce saboda ciwo, dole ne ku fidda wannan zakka ku bayar. Alhaji, mun yi batun bashi nan ga. So da yawa daga samu magada, maimakon su yi bincike basussukan da ake bin ubansu da uwansu su biya, suna gani ya rage arzikinsu, ba su bayarwa. Kuma wannan nan kamar da muka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nafsul mu'min, ran mumini, kowane mamaci da ya bar duniya, ran shi mu'allakatun bidaini, rai na rataye da basussukan har dai a biya. Shi yasa in an bar duniya ya kamace a yi bincike wa ke bin bashi. Kuma Alhaji, akwai wani abin da kuma ya faffaru. Wa'insu kuma sukan claim, wa'insu kuma sukan neman arzikin mai shi, kamar suna bin shi bashi kuma ba su bin shi bashi.
Kan karya.
Su ji tsoro Ubangijinmu Allah. Kuma dama ai shi bashi ya kamaci ka nuna me ke nuna kamar kana bin mai shi bashi. In an tabbatar aka gamsu, lokacin an ya biya ka kudinka. Amma muna so mu nuna kamar ya kamaci a yi kokari a biya basussukan, ko da basussukan ya hadiye bashi. Alhaji, kwatanci, mutum ya bar duniya, she bar kudi kamar 1 billion kudin da.
100,000 Ghana.
100,000 Ghana. Sai ana bin mai shi bashi 140,000 Ghana. Alhaji, ina gado?
1.4 billion.
Kuma ga shaida, ga shaidu, ga komai daidai daidai. Kila hukuma ke bin sa bashi, ga shi dai ga takardu. Alhaji, akwai gado kuma?
Na, bashi kenan. Bashi kenan, ba gado.
She in an doki dukiyan da aka aje aka biya, har wa yau bai biya bashi ba. She ga filin da kuma ya sayi aje, ai na magada ne ko? To in an sadda filin ma aka biya bashi bai karewa.
Dole a sayar.
Alhaji, kaga nan ga in ba an yi bayani ba, magada sun taka kai su su raba gado. Shi yasa dole ne a biya basussukan, in ba biya bashi ba, ba yi batun gado ba. Shi yasa kowane mamaci wanda aka bar musu abin gado su san kamar hakki ne a biya wannan bashi na mutane, sannan kuma a biya na Allah. Sannan Alhaji, na hudu shine wasici. Qur'ani ya yi magana kai, ya ce, "Min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn, min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayn." Cikin Suratun Nisa.
Wasilci Bature na ce mishi will.
Will. Na gode, Alhaji. To wannan will nan dole ne shi kuma a cika shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani ya ce, "Min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayn," bayan an raba wasicin da mai shi ya bar baya da basussukan nan, sannan a yi batun gado. Amma sai Annabi ya gabatar da biyan bashi kan wasici. Saboda wasici cikawan shi zai yi magada su yi gadama. Kamar kwatanci, ubansu ya rika da ko ya yi zama da wani zaman zumunci, She uban ya nuna, in ni na bar duniya, kun ga dakin ga bai da gado, na sani, amma ni na bar mishi dakin ga ya zauna cikin har ya bar duniya. Alhaji, na gani ba an gaya min, ni na shiga na ci wannan magana, wallahi sun fid da shi. Eh, baban ya yi wasici.
Da takarda.
Alhaji, ya kira su, ya ajiye su da rafanai.
Ya yi takarda.
Alhaji, ai shaida na nan kashi biyu. Shaidun maza guda biyu ya isa takarda. Za a yi wani abu, a kira Alhaji Papa ya zo, a kira Malam Razak ya zo, mazaje kenan. Mu zo mu tabbatar, mu shaida wanga alkawali da aka yi, shi ma alkawali ne.
Malam, har wa yau muna kasa na Ghana. Kan mu manta, dazun ga ni da kai mun duba Alkur'ani, wanda Allah ke zance kan aya 282. Malam, ya kamata mu bar mutane su gane muhimmancin wannan karfafawa.
Rubutu.
Shi ne mai malam, a waye gari har wa yau, malam, an tashi zamani da za ka ce ku biyu ku zo ku yi mini shaida, ba ku nemi rubutawa ba. An tashi zamanin wannan. So da yawa yana kawo gaddama bayan mutuwa. Da kuwa za a rubuta a samu shaidu, da ya fi da jama'a su yi ta furutawa ba yin takarda kan shi. Domin in mun bar furutawan, in mun bar takardan, in za mu saya kan furtawa, kamar ba mu yi aiki da maganan Kur'ani kuma kenan har wa yau ba. Domin in ka duba har wa yau, Kur'anin nan aya 280 nan, kana ji?
Idza tadayantum Bidayn.
da biyu. Malam, yana da muhimmanci mu waye da mutane kai.
Kwarai.
Abin da kake son kai duka na alkawali ko abin da za ka yi duka na yarjejeniya, Kur'ani ya ce a rubuta. In mata ne, mutum biyu na maye da mutum namiji guda. In maza ne, mutum daya na maye da mata biyu. Mu educate mutane ya fi ni da kai. Yau mutuwa mutuwa ne, ya yi doki mu waɗanda muka yi shaidan duka. Amma in takada ne aka ba wanda ya shaida copy, aka ba wani copy, aka ajiye copy guda, ko court ne ko bank ne, wata rana takadan nan yana da muhimmanci, ya fi mutane suna shaidan baki bai taimako. Wani lokaci shaidan bakin ma bai aiki, amma takada a ga cewa kai ka tabbatar da shi, aka samu evidence da ke gwadawa kai ne, ko da ba shaidun nan, takadan nan shine shaida. Da mutane za su gane ta wanga hanya, da ya fi muna hanyar da mutane za su so ana kiran shaidu ba rubutawa.
Ina ra'ayi da kai kan Alkur'ani, kamar yadda ka faɗi, Suratul Bakara, aya ta karshe,
282.
282 kenan, inda Allah ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, in dai kun tashi yin alkawali na bashi, Allah ya ce faktubuhu, zuwa wani lokaci ya kamata ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, mai rubutun kuma yayi adalci, ji tsoron Allah, yayi adalci, rubuta shi daidai yadda aka nemi. In dai wanda ya ce ka rubuta mai bai da ilimin gani, ka rubuta yadda ya ce ka rubuta, saboda maganan gobe. Har wa yau muna nuna hakki na hudu shine wasici. Wasici da aka yi a rubuta a aji. Amma Alhaji, wurin wasicin nan muna so mu fahimtar da mutane kan musulunci ya ajiye doka na wasici, na will.
Very good. Ya bambanta bangare biyu.
Bangare guda biyu.
Akwai mai kyau.
Haka nan ne.
Akwai mara kyau.
Akwai.
Alhamdulillah.
To, na farko, shi will da kanshi, shi wanda ke da arziki, an ajiye mishi iyaka cikin arzikin shi, iyakan da zai yi bayar, zai yi will kai, ba zai yi will kan sauran ba.
Ga waɗanda ya cancanci.
Ga waɗanda ya cancanci. Kwatanci, shi wannan wasici da muke magana, wanda yake babanku ya rubuta ya ajiye kamar aka yake son a yi da arzikin shi bayan mutuwan shi. E zama na kamar abin da ya rubuta ya ajiye nan, ya rubuta cikin arzikin shi ya ba wa'insu ko wani, amma me shin nan ya tabbatar me shi ba shi cikin 'yan cin gado. Wanda ke cin gado ba ya mishi takarda. Inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyyata liwarithin. Ubangijinmu Allah ya tun bai wa kowane da ko mai cin gado hakkin shi na gado. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai wanda ke cin gado bai da wani wasicin da zaka yi ka aje mai. Kamar kwatanci, an bar duniya, an zo za a yi rabon gado, sai da Cikin mu wanda da raba muna gado, she dan ya ce, ai babana ya yi takarda ya ce gidan da ke nan ga da motan wannan ya ban daban, sannan za a raba gado. Mun buge mu aje. La wasiyyata li warithi. Ubangijinmu Allah ya tun raba rabo. Yakan faruwa arzikin naka ne, kuma ka tabbatar wani bai cin gadonka, kaman diyan yayanka na hannunka, ko wani marayan da ka duba, ko wani mutumin da ka yi zumunci da shi, sai kana son ka ba mai shi wasici cikin arzikinka. To musulunci baka da hanya ka ba da wannan wasici ya fi ɗaya cikin kashi uku. Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Kwatanci, kamar in an raba dukiyanka guda guda uku, kashi uku, biyu ya je gefe na magadan, dayan cikin za ka yi ka yi wasici. In ya fi uku, mun buge mu yari.
Malam, mun buge ga inda nake so mu yi magana. Akwai karatu wajen bugewa.
To mu je.
Malam, in mutum ya yi will, kamar mun bugen nan, akwai gyara ciki.
Na'am.
Ya kamata malumma gabanin su ce sun buge, su kira parties, su ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, amma mahaifinku bai yi shi kan hanyar Allah ba. A fahimtar da su, a yi musu wa'azi, a waye musu hankali, yadda za a samu hankalinsu su fahimci addini. Mahaifinsu bai fahimci ba, su su fahimci addini. Lokacin in sun yarda kan abin da malumma suka fahimtar da su, falillahi alhamdu. Amma in an buge aka te court, malam, ku malumman ma kun yi zafi, domin ya zama contempt of court. So shi da muna ba malumma shawara irin haka in ya zo, a yi kokari a ciyo kan dangin nan. Ba ana bidan barakansu ba ne, ana neman gyara ne nasu, a zaunar da su. Allah ya ce, Annabi ya ce, mutum duka zai yi kuskure. Mahaifinku ya yi kuskure, za ku tafiyar da shi yadda ya nuna ga Allah zai kama ku. Kan haka da kun bi tsarin da Allah ya ce, Annabi ya ce, da ya kaga ku da waɗanda yake magada an fahimci juna wanda yake ba wani hukunci. Amma in kun ce don kun zama malumma, kuka ce kun ture willin nan kuka ajiye gefe, za ku yi rabon musulunci, ba kasan musulunci ba ne. An waye gari contempt ya kama ku, kuma in an je court an sa maluman nan sarka. Muna waye da mutane kai ne. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, minti 1 zuwa minti 2, za mu komo cikin gida mu dora daga inda muka tashi. Kan haka za mu je mu dawo cikin guntun lokaci.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Tare da ni mai girma Imam Abdulrazak Idris, limamin Pig Farm ne, wani unguwa ne nan cikin Accra, precisely Ghana. Muna tattaunawa ne har wa yau kan batun gado, domin batun gado kowane zance za ka yi kan gado ba za ka yi doka rana daya ka gama ba. Abu ne da yake yana da fadi.
Kan haka yau kuma mun sake dawowa, za mu dora daga inda muka tashi. Malam na bayani ne yana nuna muna wasilci shine will. In an waye gari mutum in kai wasilci wanda bai dace da shari'ar Musulunci ba, su malumma da su buge ne. A'a, a kasa da muke ciki Ghana yau, malami bai da hanya ya buge wasilci ya zub da shi, amma malami na da hanya ya kira magada ya nuna musu abin da mahaifinku ya yi bai yi shi kan hanya ba. Saboda haka mu ne malumma, kamar da kuka sani ana cewa al'ulama warasatul anbiya'i, mu ne malumma magadan annabawa. Yau ba annabi duniya tare da mu, mu ne za mu isar da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku fahimce mu a cikin kwanciyar hankali, a nuna musu Allah. In sun fahimci, sa'an nan she a ture a yi na Allah. Wannan lokacin wasilcin da babansu ya yi bai kawo rigima ba, an fahimci juna. Amma in an ce a'a, za a buge da karfi, she daga baya ya kawo tashin hankali. Daga nan muke kiran sauran malumma, in ya zo shi irin haka, don Allah, don Annabi, a nemi gyara, a fahimtar da waɗanda ba su sani ba. In sun gane ko in sun kiya, lokacin kayan Allah ne, sha bar musu. Amma ka kai wasa malami, ka je gyara, a waye gari ka je ka zube. Ka Allah ya gwada mana haka. Kan haka malam, ga bayanin da na yi, in akwai abin kari kan shi, wai ga fage gare ka.
Ubangijinmu Allah fahimtar da mu.
Amin, amin.
Mu yi mu sauka cikin wannan hakoki guda hudu, amma kan shigo wanda ka shigo, ai asali shi gadon da kanshi wa khasatan, na san maybe ya kila ya zo cikin tambaya. Rabon gado da inda muke zaman da gari bai sharia law, bai bin dokokin Musulunci, wanda akan raba gado, magada wani cikinsu ya ga kama a bai yi mini ba, rabon Allah ni ban yadda ba, ni bai yi min ba. Sai ya fita bayan rabon Ubangiji ya je na hukuma, sai ya karbi hakkin shi, hankalin shi ya kwanta. To wurin kake kira hankula yanda za a yi, ai kamin gadon ma da kanshi ba wasici ba a raba. Kenan ya kamace a fahimtar da su, su gane hukuncin Ubangijinsu, su ji tsoron Allah. In ya shige su lokacin sun karbi. Ko dai? Domin kwatancin gado inda ba da tsoron Allah ba, ba karba. Kaman kwatanci, yaya babba mace, dan uba babba ita ne mace, wanda yake ta kai matsayi, ta yi girma.
Ta zama uwa.
Ta zama uwa, ta waye kai, da ita da uban ma suka yi wahala arzikin ya saya. Da ita da uban suka yi wahala arzikin ya saya, kuma arzikin mai take da karfin arzikin uban. In ba imani ba, she ubanta ya yi aure, yariyan da ita ma ta haife karama ne. Ba su so auren ma ba, ubansu ya yi aure. Sai Allah ya yi ma uban nan aihuwa. Allah ya yi ma uban nan aihuwa kenan ko?
Da namiji.
Da namiji karami.
Yanzu da wata daya ne.
Wata daya, she uban ya rasu, da raba gado gidan malam. Kaga ita wanga bauyan Allah da ta zama uwa ma, nawa za a bata? She a bata daya.
Kashi daya.
Kashi daya. Sha doki kashi dayan ta nan biyun shi. In an bata 100 million, sha ba yaro nan 200. In an bata gida daya, sha ba yaro gida biyu. Kagan ba imani ba ta karba.
To malam, gabanin ka te, nan muke so mu falkar da mutane. Yau da daman mata waɗanda yake diya ne na musulmai, in sun ga irin haka, domin sun ga cewa PNDC Law 111, PNDC, tsofon shugaban kasa Jerry John Rawlings, lokacin shi an kawo wani doka cikin kasan Ghana da ake ce ma PNDC Law 111. Wannan doka ya tabbatar cewa namiji da mace wajen rabon gado, in an ba namiji daya, an ba na mace daya. To nan inda muka kanga, shi yasa yau waɗansu mata, na farko matan musulmai, in suka gan haka sun fi son a te court a je a raba saboda a ba su daidai da maza. Na daya kenan. Na biyu, waɗansu matan da muke auren su ba musulmai ba, muka tuba da su suka zama musulmai, su ma suna ra'ayin dokan kasa cewa ba su yadda da rabon Musulunci. Kan haka sun fi son su te court domin a bi PNDC Law 111. Sa'an nan waɗansu matan har wa yau, in an yi rabo ta fuskan Musulunci, in ba yi shi daidai yadda ya kamata ba, su ma sukan je court. Saboda haka waɗansu malumman su yi rabo tsakaninsu da Allah. In sun yi da kyau, ko da an je court, an tabbatar da shi yadda kotu nan ya ce, gwamma ba ta yi ba. Sa'an nan na karshe, malam, har wa yau a doka na kasa na Ghana ya ba da dama musulmi za ka iya yin wasilci ta wanga fuska. A saurare mu. Shine fuskan farko, za ka yi wasilci ka ce, ni sunana Alhaji Papa Angola, in an waye gari in na bar duniya, ina son gado na a raba shi a fuskan Musulunci. In kai wannan wasilci guntun ga, in kai wannan wasilci ka kai gidan shari'a, shine court, aka ajiye copy, ka bayar inda ya kamata. Wata rana in ka mutu, ko da diyanka da su je da maganan nan court, court ya kore su ya ce ku musulmai ne, ubanku ya yi wasilci cewa in an waye gari kun mutu, musulmai ne waɗanda za su raba kayanku. Saboda haka court ba za a tabbatar da daya-dayan nan ba, sai dai a tabbatar da biyu da dayan nan. Yanzu an yi aiki da Musulunci. So shi zamani ya waye, mutanen zamani mu kara waye da juna kai. Da kai zamana bayan ka, wata rana diyanka suna court, yana da kyau ka yi wasilci cewa diyanka musulmai ne, kai ma musulmi ne. Ko da ka raba gadonka, domin wasu diyan kana ganin alama tun kana da rai cewa fitinannu na cikinsu. Sai shi ko da ka bar duniya an waye gari, in diyanka sun je court, a'a, su komo a yi zaman Musulunci. Musulunci kuma in da ya rabo a samu adilan maluma a raba. Malam, maganan da ke ciki kenan, in akwai wani kari.
Daidai kamar yadda ka faɗi, har wa yau muna zance cewa batun gado, wa khasatan kamar garin da muke zama, dokan gari daban. Amma alhamdulillah, garin kuma ya recognize wa'insu malumma, kamar ofisin National Chief Imam ko ofisin Sheikh Umar, kamar su raba gado. An recognize su. Kenan nan musulmi bai da wani hujja ya fifita rabon mutum kan rabon Ubangijinmu Allah. Saboda addinin Musulunci muke yi, ibadun da muke yin biyayya ne ma Ubangijin Allah, kuma hikiman Allah na da yawa. Shi yasa iyayenmu mata da maza da malumma, in an zo wurin rabon gado, in dai kai musulmi ne, kaka fifita rabon mutum kan rabon Ubangiji. Ai da tsoron Allah za ya yi wanga. Alhaji, mu cika batun wasicinmu da muka yi na hudu, shine izan mamacin zai yi wasici, muna mai kashedi kamar da Alhaji ya ce, ba batun an buge a yar kawai ba ne. Ana gaya maka Musulunci ya baka dama in zaka yi wasici, mana in zaka yi kyauta cikin dukiyanka, ka ba wanda bai cin gado, kaka yi kyauta ya fi kashi 1 cikin 3 in an kasa arzikinka duka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Sa'ad bin Abi Waqas cikin ciwon shi na magagin mutuwa. Da manzon Allah ya yi ziyarar Sa'ad bin Abi Waqas, she ya ce ma manzon Allah, "Inni dhu mal." Manzon Allah, da ka zo mini ziyara, ni mai dukiya ne, ka sani. "Wala yarithuni illa ibnatan li." Kuma ba wanda zai gade ni na bar duniya face ya mace kawai na bari. Mace kawai guda nake da shi. Wanga dukiyan ga duka. "Afa atasaddaqu bi thuluthai mali?" Zai yi in kasa kudi na kashi uku, in kasa dukiya na kashi uku, in doki kashi biyu in bayar fi sabilillah, shin bar mata daya? Annabi ya ce, "A'a, baka da hanya kai haka." She tambayi manzon Allah, "Fa shatr?" To manzon Allah, zai yi raba dukiya na kashi biyu, domin ina ganin diya mace kare bari, in ya mutu wa zai ci kudin shi? Isa yana son yayi wasici, kamar ya bar duniya, a raba kudin biyu, a raba kudin uku, a fidda biyu a ba Allah. A ba Allah, a bar ma yariyan daya. Manzon Allah ya ce, "A'a, cuta ne, ka cuce yariyan." She ya ce wa manzon Allah, "Fa shatr?" To zai yi raba dukiyan biyu, in doki rabin ba Ubangiji, shin doki rabin bar mata? Annabi ya ce, har wa yau cuta ne, ka cuce yariya. She tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Fa thuluth?" To zan iya raba kudin nan, zan iya raba dukiya na kashi uku, In ajiye mata kashi biyu, in doki kashi daya kade in ba fi sabilillah bayan rasuwa na. Annabi ya ce, fa thuluth wa thuluthu kathir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kashi uku, kashi uku ma yayi yawa. Li an tadhara abna'aka aghniya khair, da ka bar suka bar yaranka suna kan hali na wadata ya fi min an tadharahum alatan yatakaffafun, da ka batar da arzikinka kamin ka rasu, su waye gari suna wahala, suna roke-roke. Wannan ba alkhairi ba.
Allah.
Shi yasa maluma suka taka wasicin na zaka, Alhaji, musulunci na da dadi. Alhaji, kai ke da dukiyanka, dukiyanka kai ka samu, amma Ubangijin Allah ya ajiye maka yanda zaka yi amfani da dukiyanka.
Ka'idan Allah ke.
Eh, matanka kai ka aure ta, kai ka aure matanka, matanka ne, ga soyayya. She Allah ya ajiye maka doka, shahawankan nan ba ko ina zaka je da kan matanka ba. Matanka ne, amma ku yi min gafara, ba za ka iya ka tara da ita wurin bangidanta ba. A'a.
Akwai ka'ida.
An taka ka'ida kai. Wurin cinikinka kuma haka, tsakanin kai da iyayenka haka, gidan da kai gini kuma haka. Shi yasa dukiyanka muna kira ni, akwai wa'insu, Alhaji, sukan dokan aushin yaransu. Yaran ba su yi musu biyayya, yaran ba su girmama su, she su doki bacin rai. Wa'insu ma she su doki aushin iyayen yara.
Very good.
Ga yara an hayyafa, yara sun yi girma, sun yi hankali, sun yi ilimi, amma shi uban da uwan an samu rigima tsakaninsu, sai rabu ya zo, sai ya doki aushin iyayensu, aushin uwan, yana so ya ja kunnin yaran, shi ya sadda gidan, domin yana ganin kamar in yaran suka gade gidan nan, ta komo cikin gidanta.
Shi ce na gwada maka.
Ya gwada mata. Wanga duka ku ji tsoro Ubangijinmu Allah, musulunci yayi. To Alhaji, in an fidda hakkin da ke cikin kudi na masu aiki, aka fidda bashi, aka yi mishi jana'iza cikin kudin shi, aka biya basussuka, aka biya wasici, lokacin shi a yi rabon gado.
To malam, gabanin mu ce za mu raba gado, yau muna kasan Gana, mafi yawancin jama'a in ka ce gado, musulmai ma ne, ba za su iya fassara maka menene gado ko menene raba gado ba. Saboda haka mu kalli batun raba gado, yan da suke fadi raba gado, raba gado, mu tambaye musulmai mu yaya ma gado yake, ya ake raba gado, mu ji me da su fadi ma.
Gaskiya dai gado dai ban san much about gado ba. Ban dai san much about gado ba. Amma in dai ya zamana kaman ran da sha'anin gado zai zo, na iya gan wani malami in tambaye shi ya gwada mini much about gado.
To yau haka ga kana tsayen ga, in aka ce ga malam, wani tambaya za ka yi mai game da gado?
Tambaya dai na yi mai da yawa, domin ka san sha'anin gado dai yana kawo problem a lot. Gado na iya gama family fada. Gado na iya kawo abubuwa da yawa. Tambaya da zan yi mai ne shine, na tambaye shi ina son ya gwada mini yanda ake raba gado. Inda mace za ta doki, namiji zai samu. Ya bari mu sani. Da maybe dakuna kaza ko gidaje kaza, ya namiji ko kudi kaza, ya ko mota ko menene yayi, inda za a raba shi.
Baba, in ka samu malami yau, za ka yi mai tambaya batun gado, wani abu za ka tambaye shi?
Ok, farko, bismillahir rahmanir rahim. Abin da zan tambaye shi ne farko shine in kaman mutum ya bari duniya, ya bari gado baya. Gado na dole ya bar ma yaran shi da matan shi. Idan abin ga rasuwa ya yi aka bari gado, kwana nawa ya kamata a raba gadon nan? In an raba mata cikin gadon nan, in kudi ne, nawa, percentage nawa suke da shi ciki? In akwai babannin wannan wanda ya rasu, in akwai mamaci ko mamaci, in baban shi ko maman shi kuma suna nan, wani abu da wani abu suka, ko wani percentage cikin kudi suna da shi. To in ya zama batun assets, akwai fixed asset, ko manna uwayen na su ma suna da wani abu cikin fixed asset ko ba su da shi, na tambaye. Kuma na kara tambaye kuma babannin na in cikin assets na diyansu na su ma suna da Wani abu cikin ko ba su raye. To abin da maluma za a ce mini, ko abin da za a ce da shi no ni zan yi aiki da shi.
Na taba tambayan wani malami na guda ne karantar da ni lamarin gado. Ya ake yi a rika gado? In wani ya bar maka gado, ka duba. Maybe mai yiwuwa ne yana da yara kanana. Maybe ke da shi kun alaka ko kaninka ne ko yayanka ne. Abin da ya zama shi na ya gina ma yaran shi ba naka ciki. Abin da ya zama tsakanin ke da yayanka, in yayanka ya yi aure yana da yara, baka da komi cikin gado. Tunda dai yana da mata da yara, baka da komi. Maybe kuma ne yaran shi sun yi kanana ya rasu. To, abu ne mai kyau ne ka iya ka duba yaran su girma su kai age na da ka iya ka doki abin ka sa hannunsu. Amma dai da yawan nan kuma nan na iya su ignore yaran nan. Mostly na happen cikin zongon mu ga.
To, mostly. Wani tambaya za ka yi ma malami idan ka samu malami yanzu haka? Wani tambaya za ka yi mai about gado?
Na tambaye shi kamar in dai aka bar maka wanga irin gado akan ga, ya da ka yi ka rike? Domin ya fi mu learn every single day, ya fi muna.
Kamar in ka ce, kamar uba ya mutu ya bar gado ma yara kanana, ko dai wani abu kake son ka?
Eh, ka san gado dai na nan daban-daban. In manka ta mutu ta bar muku gado. To, na san in dai ku biyar ne, in gida ne, ku side ku maza sun doki su fi mata. Domin mata su da su ne. Amma dole dai ya fi a ba su hakkinsu. Amma waɗansu kuma na iya su zamna kan hakkin duka, ba ba mata.
Ubangijinmu Allah Maɗaukaki Sarki fahimtar da mu addininmu. In an ce rabon gado, shine mutumin da ke da rai, sai mai shi ya kwan babu, mana mai shi ya bar duniya. Ranan barin shi duniyan nan, wanda Allah ya sa arzikin zai koma hannun shi, mai shi na da rai. To, dukiyan da mutum ya bari, Alhaji, in ba haka ba, akwai waɗansu mutane bai kamace a ce sun nemi arziki kuma ba. In su ne, abin da suka mallaka ya kai su yi amfani da shi har su mutu. Ko dai, amma na cikin nema.
Sosai kuwa.
Saboda arzikin zai juye ya komo. In ji malumma masu iya magana suka ce ba, wai tun da dai mutum na gadon jininka, haka zai gadon arzikinka.
Haka nan ne.
Alhaji, kakan samu wani akwai cuta cikin jinin shi. Ban san irin cututtukan nan ba dai, akwai wani na da cuta kamar hepatitis B. Shi ya haifi yaro, shi yaro ya kamu da cuta hepatitis B.
Rheumatism.
Menene laifin yaro?
Diabetes.
Ya ci gadon jininka. Yadda ka wahala, haka yaro zai wahala. To haka kuma dukiya.
Sickle cells.
Shi yasa Alhaji, in dai ya zama na haka nan, lokacin nan da abin dukiyan zai komo hannun magada. Amma nan ga shine abin tambaya. Gado shine arziki, abin mallaka da mutum ya rasu ya bari, zai komo hannun waɗanda Allah ya ce a ba.
Malam, kamin ya komo hannunsu, bayan rasuwan mutum, wani lokaci ne ya kamata mu gane lokacin, sa'an nan mu yi bayanin gadon da kanshi?
Gaskiya Alhaji, wanganga ya zama abin damuwa. Wa'e suna fahimta kaman lokacin raba, wa'e suna fahimta bayan rasuwa sau da yawa, kaman in an raba gado an raba zumunci. Alhaji, wa'e an bar duniya an bar musu gado. Za ka ga kaman wa'e cikin magadan ba su da hali, suna wahala.
Wasu kuma na ci suna barin wasu.
Wa'e ma ba cikin gadon suke ci ba. Allah ya yi masu budi.
Wasu kuma na cin ciki.
Wa'e kuma na cin ciki. Wannan mu ce azzalumai kenan. Mun zo mu yi batun su. To, lokacin da ya kamace a raba gado, Alhaji, shine lokacin da in mai shi ya cika, an tabbatar ya bar duniya. Ai dama mun yi wannan karatu muka ce in mutum ya bar duniya, a yi kokari a kawo doctors, likitoci masu duba su zo su tabbatar da mutuwan. Saboda wai suna kan suma ne. In an tabbatar da mutuwan, aka yi biso, aka fidda likafani, aka fidda bashi, aka fidda wasici in akwai. Alhaji, ana gamawa gaba daya, ko washe gari an iya raba gado. Irin wanga magana muka yi na batun macen da, namijin da matan shi ya bar duniya.
Matan, ban son mata na tana nan, Allah kara mata tsawon rai. Kawo mu ce matan Malam Mamudu ta bar duniya.
Na'am.
Da matan Malam Mamudu ya bar duniya, sai aka je aka bisa matan. An bisa ta safiyan Juma'a, shi aka dawo. Shi muka ce, according to magana, ba ni ba, ni ra'ayi na ne, ban yi haka, ni ban yi. Saboda ban yi, ban yi ya.
Ba ka yi.
Amma magana ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an yi wani wuri ba kuskure ba ne. Kamar me? Da aka bisa matan aka dawo ran Juma'a kenan ko, sai limamu ya hau mimbari ya yi hutuba, ya sauka mimbari. Ba addu'a mamaci za a yi ba. Sha yi addu'an, sha daure ma mutumin na aure sabo kuma.
Allahu akbar.
Shauri suka ce, "Eh, mun kawo sabo." A'a, addini kenan. Saboda namiji bai da wani idda da zai yi. Amma kan samu wa'insu ma an yi rasuwa bayan shekara ma suka yi aure ma ana zagin su. To irin na gado kenan.
Amma malam, in ka yi wan, ya maka kamar Osofo Dadzie kake.
Ban yi ba.
To, a bari tukun.
Amma muna so a fahimta addinin mu.
Na'am.
In an yi wani wuri ba aibi ba ne.
Na'am.
Irin na gado kenan. Alhaji, ka san ba zai yiwu a ce wai mutum ya bar duniya an yi biso ba yi bakwai ba, da a raba gado, ka sa zama tashi hankali.
An ce kuna Allah Allah ya mutu.
To, amma a musulunce ba laifi. A musulunce ba laifi, domin an yi mana tambaya wani lokaci ya kamaci a raba gado. Ba mu da bakwai biyu, ba mu da shekara, ba mu da bayan she an yi mai shekara ko bayan wata 40, ba mu da wannan. Lokacin da aka yi biso aka fidda hakkin arzikin da ya bari, raba gado ya tabbata, ya saura tsakanin magada. Shi yasa raba gado bai da lokaci, saboda fahimtar wa'insu kamar in sun bar gadon na nan ba a raba ba, yana nuna zumuncinsu bayan rasuwar ubansu. Ba gaske ba ne. Ba gaske ba ne. Saboda ranar da uban ya bar duniya, arzikin ya fita ƙarƙashin mallakan shi, ya koma mallakan mutane. Shi yasa kuɗin nan nasu ne su, nawa ne, naka ne, na yarwanmu ne. She mu muka dace a bar shi tukuna. Saboda ban da damuwa, Alhaji bai da damuwa, bai da damuwa. She muka bar arzikin. Wannan ba laifi. Amma mun raba daga baya.
Da yaddanku.
Da yaddan mu nan.
Duka.
Ba wani ya aje mana doka ba.
Amma in akwai ɗaya ma.
Amma she ɗaya cikin ya ce, "A'a, ba zan yadda ba. A raba arzikin a bani nawa." A raba.
In an fidda hakkokin.
In an fidda hakkokin, ko washe garin biso an ya raba gado. Wa'insu na zama kan gado, she yayi shekaru, she wa'insu cikin na wahala, har wa'insu ma su mutu su ma da wahala. An bar mata gado kuma tana roke-roke. A ji tsoro Ubangijinmu Allah. In an yi rasuwa aka bar gado, a raba ma magadan nan gadon su kamar yadda Allah ya faɗi. A raba shi da wuri. Rabon gado ba rabon zumunci ba ne. Biyayya ne na Ubangijinmu Allah. A raba shi da wuri domin mai arzikin kenan. Ita ke ga, shi ke ga, ita kenan. A ba su arzikinsu. Amma a ƙyale arzikin inda ke da takaici ne, in wa'insu suka zo suna amfani da wani cikin arzikin nan. Shari'a Allahumma Alhaji ya zama na kaman ba abin da aka barin nan, abin da ke aifan kuɗi. Kaman an bar company, kaman mutum ya gina wurin sayar da pure water, ko kasa ne na noma, ko shago ne da ke aifan arziki, ko hostel da aka gina, gini ne ɗaya da ke kawo arziki kowane wata, ba ƙaramin arziki ba. Ga gida ga arziki, she aka raba dukiya. She suka dace kama a wanga ginin ga ba ya rarraba, ko motan da ke aiki ke kawo kuɗi gida, ya za a raba shi? Wanga na kawo kuɗi, ya rufa muna asiri. She mu duka mu dace kamar a bar shi, in ya kawo kuɗi, She a yi ta rabawa wannan.
a yi ta raba.
Amma ɗayan mu ta ce, "A'a, ni ban yadda." To in ma ku ku hada kai, in an sayar nawa za a raba, kuɗin ya fita na kowa haka. She mu mu ba ta, she mu riƙa.
Ita ba ta ciki.
Ba ta ciki, don mun ba ta daidai gadonta. Shi yasa wani lokaci ya kamace a raba gado, jama'a, rabon gado da sauri shine mafi alkhairi da jinkirin raba gado. Saboda jinkirin nan yakan kawo wa'insu su cuce wa'insu.
Mafi yawancin lokaci.
Mafi yawancin lokaci yakan kawo wa'insu su cuce wa'insu. Kuma ina maimaitawa, ina nanatawa, ba daidai ba ne a bar ma mutum gado, wani cikin magadan na wahala. Da sunan zumunci she a taka kai. Mun je mu gamu da Ubangijinmu Allah. Kowa ke riƙe da gado, a bashi hakkin shi, ya fara cin amfanin abin da aka bar mai na rasuwa.
Malam, wancan mako mun yi wani magana A kan shirinmu da ya wuce, gado waɗanda ba su mallaki hankalinsu ba.
Sa'ilin nan shi kuma ya bar duniya.
So da yawa dangi kan ce mu rika, uwa kuma kan ce mu rika. Haushin uwa kan sa a ce ba za a yadda ba. Ko uwan nan in tana wani halayyan da ita da dangi ba daɗi da tsakaninsu, akan iya ce ba mu yadda ta rika, mu mu rika abin nan. Daga wurin ga kuma ya kamata akwai zance na tsoron Allah. Kowa zai rika, in ma uwa ne, in ma ubannin ne, me ya kamata a yi? Ya kamata a sa tsoron Allah, ka a tauye hakkinsu ko ka a ci hakkinsu domin suna yara. Yana da muhimmanci malam ai magana ko da minti 2 ne wurin tauye hakkin yaran nan.
To, Alhaji, wannan na she mu je da su cikin Alkur'ani, inda Ubangijinmu Allah ke cewa: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Sadaqallahu alazim. Allah ya ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa." Wai su ji tsoron Allah. Su wane ne? Waliyai, wakilai, masu riga gado, da waɗanda aka yi wasici kamar su rika baya. Bayan kudin wa? Su rika kudin marayu. In an ce maraya, shine wanda aka bar mai dukiya amma bai mallaka hankalin shi ba, ko bai da lafiya, kamar hankali ya yi girma ma ba hankali.
Ya tabu.
Ya tabu, ko kuwa yaro ne bai mallaka ba, in an bashi ya yi yaranta da kudi. Allah ya ce wal yakhsha, wai su ji tsoron Allah. Suwa? Waliyan nan, wayanda ke mallakan kudi, ko da rafanai ne, ko yaya ne, ko uwa ne, ko wani ne. Wal yakhsha, ya ji tsoron Allah. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wa'anda inda su ma da su bar duniya sai su bar yara kananan da ba su mallaki hankalinsu ba. Zuriyar khafu alaihim, ai da za su ji tsoro yaran nan su tashi a cuce su ko? To su ma su ji tsoron Allah. Khafu, falyattaqullah, su ji tsoron Allah kan yaran wa'insu, kan amanan da aka bari. Alhaji, mutum ya tauye amanan maraya. Ai shugaban marayu shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa manzon Allah ya ce, "Ana wa kafilil yatim fil jannati kahatain." Manzon Allah ya ce da ni da wanda ke kula da maraya, yake tausaya ma maraya, wai cikin aljanna in za mu shiga mun yi gwagwarmaya haka. Alhaji, annun ga da wanne fi sau? Kadan ne. Manzon Allah na gaban ka da kadan cikin shiga aljanna saboda maraya. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Alhaji, in kana neman waɗanda ke karyata kaman kiyama ba gaske ba, amma suna sallah, suna azumi, suna hajji, su ne waɗanda ke walakatar da marayu. Shi yasa kira muke yi, in an rasu aka bar maka baya, aka bar maka gadon magada, ka ji tsoro Ubangijinmu Allah kan gadon nan da aka bar maka, har lokacin da yaran da su tashi su mallaki abin nasu, hakkinsu. Kuma Alhaji, in sauka kaman ba cikin magana da muka yi na farko, muna so mu fahimtar da juna, saboda yana zama rigima wurin magada. Wa'in suna dokan hankalinsu kamar su suna da gado. Alhaji, ana zuwa ofisin National Chief Imam, office wanda nake saba gani, ofisin kamar Sheikh Umar.
Ahli Sunna wal
Ahli Sunna. So dai wanda malami na ya je cin magana, Dr. Bashir da Malado, in kan bin su, ina zaune ina gana abin da ke tafiya, saboda an ce yaran yau su ne manyan gobe, suka yi wanke hannu. Alhaji, wani na zuwa da iko shi, yau za a yi rabo, wallahi ya je wani ina kallon malumma da ayoyinsu, a raba kare ce yana da gado shi ma. Na ka fito cikin Kur'ani, ba baka gado ba. Alhaji, kaman danwa da danwa, ni da danwana, uwa daya uba daya, kila ma mun yi tagwaye ne. Sai na yi aure, Allah ya mini aifuwa guda, namiji guda. Danwanan bai da 1 cedi cikin kudina, bai da komai, saboda diyana namiji ya kaye shi, ko 1 cedi ba mu bashi. To ba ma diyana ba, Alhaji, ka sani, ka yarda, ka tabbatar yadda musulunci ya aje, idan mutum ya bar duniya ko bai yi aure ba, bai yi aure ba, ga arziki, samari ya aje arziki, ko yariyar budurwan ta aje dukiya, she ta bar duniya ko ya bar duniya, ga uwanta, ga uba, she ga yayanni. Saboda uba na da rai, yayanni ba su da komai. Shi yasa Alhaji, nan muke kira mu tausaya ma juna.
In dai ina da arziki, ina da wani abu hannuna, sai na ga yayana bai da shi kuma ina da aifuwa ko babana na nan, Alhaji, ba laifi ka taimaka ma yayanka.
In dai akwai girma.
In akwai, eh?
In akwai girma.
Girma kamar?
Domin me yasa waɗansu kannin ba su da girmamawa da shugabanninsu.
Kwarai. Na yi ra'ayi da kai.
Waɗansu kuma yayannin, in arziki na hannun kanninsu, ba su da ba kanninsu hakki, yakan kawo matsala.
Alhaji, na yi ra'ayi da ke, kusan ma yi maka kyauta kan wanga magana.
Takbir.
Saboda haka ne. Haka ne kwarai. So da yawa in arziki na hannun yayanni, ana tafiya lafiya.
Na'am.
In arziki na hannun yayanni manyan, ana tafiya lafiya. Kani ya san shi kani ne. An taimaka mai, an taimake shi. Amma Alhaji, in ya juya arziki ya zo hannun kani, Yayanni mafi yawanci suna hasada.
Na'am. Na'am.
Shi yasa in dai in ya zo haka nan, mu abin da muke faɗi, wani wanda kake tafiya da shi cikin danjinka, she ka fahimci addininka kamar irin bayani da muke yin ga, she ka tabbatar, a'a, ashe da na yi aure na aifu yaran namiji na cikin ga, ashe danwana, yayana, yayani na maza, ashe ba su da gado da sisters na, ashe ba su da komai cikin in an zo rabo. To she ka yi ƙoƙari cikin ranka, she ka taimaka musu samu wani abin da su saya kai in akwai arziki.
In suna tare da kai da ladabi.
In da ladabi kenan. To in suna da biyayya kenan.
Na'am.
She ka taimaka musu. Saboda an yi rasuwa haka, tagwayen gudan da aka zo rabon gado, wallahi ya tada hankalin maluma. Wai kata shi tagwayen shi ne. Amma she dai a uban ba shi, Alhaji, wani lokaci yayan zai ci, uba ba shi, ba uba, akwai uwa. She da shi ma yayi auren, da shi ma yayi auren, da zai hayayyafa, ya hayayyafa mata zalla ne. To matan sun ci gado, yayanin kuma sun ci gado.
Jama'a, tare da ni Imam Abdulrazak Idris, imam ne da ke nan Accra Pig Farm precisely. Jama'a, kamar da muka faɗi, a iya ji in an je karaswa kuma a iya yadda za a karasar da shi. Jama'a, zance gado ba ƙaramin abu ba ne. Muna ciki, muna tafiya, ba mu kare ba, kuma muna ciki yau da kullum. In kuwa akwai shawara da za ku ba mu har wa yau, in ka kira ko ka aiko da sakonka kan Gaskiya Television, za mu ji sakonka inda akwai gyara. Da mu da ku duka mutane ne wanda muke fata mu daga tutar nan na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, dukkan ma'aikatan wannan gida na Gaskiya TV, almuhimmi mai gida mai daraja Alhaji Hamza wanda ke da wanga tashin, Allah ya saka mishi da alheri da shi da danginsa duka baki ɗaya. Jama'a, kar mu manta inda rayuwa ya kai yau, mu kokarta, cutar nan na coronavirus yana haddaban mutane. Shugaban kasa ya yi magana kan shi, duniya kuma lamari ya sake. Muna maganan ga wai kiyayewa ya fi jinya. Ko ina za ka, kai ƙoƙari ka sa face mask ka. Saboda haka muna kira da fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu kiyayewa tun lokacin kiyayewa yana da daɗi. Sai dai kuma godiya da kuma jama'a baki ɗaya muke muku kan shirye-shiryen da muke kawo muku. Sai dai kuma in wata ya mutu on the 30th, Alhaji Suraju da matan shi Hajiya Salma, muna fata za mu gamu da ku daga Salaga wajen maulidin Sheikh Zulkarnaini da zai isar da shi. Allah ya nuna mana wannan rana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take
Gaskiya TV, samar da inganci.